Kuma ainihin auratarwa shine, ku ɗan saurara da kyau. Sanda duk kaga ya kana so, kafin kai mata maganar kana son ta, sai ka je ka sami ubanta ko waliyinta ko wanda take a hannun shi. That kaga ya wance kana so, zai yiwu a yi maka izini kai magana da ita? Eh, sai a yi maka izini. To aka yi maka izini, ba zuwa za ku yi kulaɓe a wani lungu ba 11n dare. A'a, ba haka ake yi ba. In aka yi maka izini, zuwa za ka yi gidan. Zaure ne za ku zo ku zauna da kai da ita da wanta ko da ubanta ko da uwarta, ko a falo ne. Za dai a zauna tare da wani muharrabinta. Ita kuma a wannan ranar shigar da za ta yi ba shiga ce irin wannan da kuke ta hijabi da niƙabi da safa hannu da safa kafa da bakin tabarau duk ki lulluɓa jikinki ba. A'a, a wannan ranar za ta yi ado ne ta fito irin yadda take adon sallah, tana yawo a cikin gida ba tare da hijabi ba, domin ta zo ne ta gan shi, shi ma ya zo ya ganta ne. Shi ma kuma in ya tashi tafiya, ustazu ba tafiya zai yi irin yadda ustazai ba sa wanka baya goge riga ba. Kun san mafi yawancin ustazai ya kwana tahajjud, ya tashi da yawun bacci, kan shi bai taje shi ba, bai buroshin bakin shi ba, rigar shi duk ta yi sufurin, ba zai tafi haka ba fa. Yawwa, zuwa zai yi yayi wanka, ya gyara jiki, ya yi guga, ya canza riga, ya goge nan, ya share nan, saboda zai je ne shi ma a gare shi. Saboda ba zama ne za a irin na mala'iku ba. Mala'iku ya suke zama? Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Ba zama za a yi ta tasbihi ba, ko zama za a yi ana ibada kuma ana rayuwa. A ƙarƙashin haka za a so ya ganta, za a so ta gan shi a bisa surar shi na ɗan adam, a bisa surar ta ta ɗan adam. Idan ya ga ta yi mishi, sai ya bayyana bayan an tashi cewa to ta yi mishi ita ma, to shikenan. Abu na biyu, sai a ba su lokaci su zo su sake zama don.